Da shine layya. Layya sunna ce mai ƙarhi ga mahi ingancin ƙaululukan mallamai. Wasu kan sun ce wajibi ta, amma dai abin da an mahi ƙarhi, sunna ta mai ƙarhi, kuma tana ƙarfafa, tana ƙara ƙarhi gwargwadon ƙarhin mai iyayenta, wanda abin da Allah ya lirwanta mai da dukiya. Kai hasali ma mallamai sun ce babu laihi saboda ƙarhin layya da halalatta ka ciramce ka yi layya, amma da sharaɗi in kana da samun ikon abin biya ba da wahala ba. Kila wani abu na haka jira, ɗan albashi kake, an ka ce ana albashi watan gaba ai ba, to babu laifi ka ci bashi, tun da mi ai bayan sallah ka tabbata akwai shi. Ko wani mai cika alƙawali na ya ma alƙawali, ka zo ka amsa rago ko kuɗin rago, ka zo kila ya bayyana ya yi tahiya, kuma ka tabbata iri ne irin wani in ya ce shi na yi, to Allah so sai dai wata kaddara, to kai ka ci bashi ka ya biya ka. Ko duk dai in ka sa abu na da sauƙi, amma in bai da sauƙi, ka sallah ta wuce ta barwawa da bashi, ka dangana ka bar ma Allah. To ya ce ya kamata ga duk wanda adda iko akan layya kada shi sake shi layya, saboda zancen Anas ya ce da hannabi sallallahu alaihi wasallam bi kabshaini amlahaini aqranaini zabahuma bi yadihi wa samawa kabbara wa wada rijlahu ala sifahihima. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi layya da rago biyu masu kyau, manya, masu ƙahoni, ya yanke su da hannu ne, ya ambaci Allah ya kabbara. Ibn Umar ya ce aqama an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bil Madinati 10 sinina yudahi. Manzon Allah ya tsaya shekara 10 Madina yana layya, babu radda bai taɓa fashin layya. Shine Ibn al-Qayyim ya ce manzon Allah bai kasance ya taɓa barin layya ba. To ashe kaga abin da haka sai musulmi shi kwaɗai shi ma akan yin layya. Layya akwai aikatar da umarnin Allah a cikinta, akwai rayar da sunna Annabi Ibrahim alaihi salamu, akwai koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwai lirwanta ma matanka, akwai lirwanta ma iyalinka, akwai lirwanta ma talakawa, akwai lirwanta ma miskinai ranar Idi. Wanga duk ana nema mutun shi shi. Abinda as sunna, mutun shi halarci wurin yankan layya tai, namiji ba mace ba, kuma in ya halarta shi yanke da kai nai, don abinda aka so bayyanar da sha'airu ko ina a ga addini gashi nan. To yanzu an kawo rago 100 nan aƙalla, kai sun hi 100 waɗanda aka yanka nan. To an ga mutum 100, kaga ai wuri ya haskaka, an ga lalle yau ana cikin yinin sallah. Ba kowa shi koma gida shi kwanci ba, shi aiko yaro da rago. Sunna ta ka hito da kanka, in ka hito ka yanke da kanka, sa'an nan ka ci, ka yi sadaka, ka ba da kyauta kamar da Annabi ya aikata. Amma kuma in ka wakilta wani shi yanke ma, ya halitta, amma dai ya zan kana nan. Shi as sunna, ka hito ka cika wannan sha'air, waɗannan alamomi na addini, a cika su da kai. Kakka koma gidanka ka yi zamanka, ko ka sa sabbin tuwayenka sai ka zauna gehe, ba sai ka zauna cikin nama ba, sai ka bar ma yara aikin nama har a gama yanka, sannan ka wuce wakka. Amma in mutum ya wakilta ya halitta, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yanke wato bisa 63 da hannunai lokacin hadaya ta hajji, ya wakilta Ali ibn Abi Talib shi da saura. Saboda haka ana wakiltawa. Sannan asali halacci ga wakilci, kaga babu dalili a ce ba za a wakilta ba, tunda shi asali kuma manzon Allah ya wakilta. Don haka kana iya wakiltawa, amma dai ka hito ayi da kai. Mai yanka shi ce bismillahi Allahu akbar, Allah Allahumma taqabbal minni, Allah ya karɓi min layyata. An so in wakili kake, ba shi ya yanke da kaina ba, ka hurta suna ne kai ma bayan ka yi basmala da kabbara ka ce Allahumma taqabbal min fulanin, Allah ka karɓa mawa ne. Shi yasa haka ji mallam ya ce tawa tawa ga ragon wana ina wanga nawa na, saboda shi aikatar da sunna ga ta Allahumma taqabbal. Abinda hujja, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yanke laya tai ya ce Allahumma taqabbal min Muhammadin, tashi kenan. Da ya layya ga kai ne da sauran al'umma tai da iyali ne, don za mu ji cewa ana son mutum shawa iyali ne layya. To sai ce Allahumma taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammadin wa min ummati Muhammadin, ya faɗi sunayensu. To saboda kai ma sai ka ce Allahumma taqabbal min Zaidin, Allah karɓa ma Zaidun layya ga tashi da yasa ka yanke mai. To haka ne. Sannan ba abin da ake layya da shi in ba dabbobin ni'ima ba. Dabbobin ni'ima su ne raƙumma, shanu, tumaki da awaki. Don Allah ya ce wali kulli ummatin ja'alna man sakan liyadhkuru smallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'ami. Mun sanya abin ibada ga kowaɗanne al'umma wanda suke ibada da shi domin su ambaci Allah ga abin da Allah ya sa su. To shine dabbobin ni'ima, su mun ka sanya musu, to su ake yi da su. Mahi karamcin abin da ke isa daga tumaki shi zamo jaza'u ne, ya yi zaga, shine ɗan shekara guda ga mahi yawan ƙauli, ko ɗan wata 10, ko ɗan wata 8, ko ɗan wata 6. Wato in ya zan Ba akuya na ba, amma la'anuna tumaki na ba awaki ba. Saboda zancen Uqbatu ibn Amir ya ce lahaina ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi jaza'in min ad-da'ani. Muna layya ne tare da manzon Allah da abin da ya kai jaza'u daga cikin tumaki, sai ya kai aka layya da shi. Sannan mahi karamcin abin da ka isa daga awaki, su kuma ba tumaki ba, awaki da kuma shanu da raƙumma, shi ko sai ya kai sanni ko musinna. Shi ne daga awaki wanda ya cika shekara cikakka, babu magana wata ko 11 ga akuya, balle 10, balle 8, balle 6. Rago adda wannan saɓani. Amma akuya da bunsuru sai sun kammala shekara, kuma ya shigo cikin ta biyu bayan ya kammala. Su kuma shanu sai sun cika shekara 3, shine ƙauli mainganci, su shigo cikin ta huɗu. Amma wasu sun ce a'a, in dai sun kauce shekara 2 sun ka shiga cikin ta uku shiga ingantatta da watanni, to ana iya layya da shi. To shi kuma raƙuma su shekara 5, shine ma'anar ƙaulin mai muhtasar bi jaza'i da'anin wa saniyyi ma'azin wa baqarin wa ibilin zi sanatin wa salasin wa hamsin. Yace jaza'u na la'anu da sanniyu na ma'azu da baqaru da ibilu, sai ya rarraba ce zi sanatin shi koma mala ma'azu, wa salasin shi koma baqaru, wa hamsin shi koma ma ibilu. Don haka kenan akuya sai ta shekara, nagge ko sa sai ya kai shekara 3, abin nan sai ya kai shekara 5, raƙumi. Wannan ko saboda hadisin Jabir da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tasbahu illa musinna illa an ya'sura alaikum fatasbahu jaz'atan min ad-da'ani. Kada ku yanke in ba musinna ba, wagga da mun ka siffanta yanzu, sai wayan abu ya buwaya, to sai ku yanke jaz'a daga tumaki, ko ita cikin tumaki mai wata 10 ko 8 ko 6, amma min al-la'ani ko ita cikin tumaki. Dabba guda na isa ga mutum da shi da 'yan gida ne gaba ɗai, amma ba da tarayya ta dukiya ba. Ba kai ɗa ne ka kawo 10,000 ba, wancan ɗa ne shi kawo 5, wancan da aka ƙarami shi kawo 3, mata ta kawo 5, a gama a sayi rago, ba shi aka nuhi ba. Shi ya sai rago nai, amma lada ta layya ta sadu ga iyali ne duk su duka, ya halitta. Amma wannan da aka ce ba a haɗa kuɗi, ban da bisa ƙarin nama. Ka yanke ragonka, na yanke nau, amma bai isan mu. Ina da iyali, kana da su, to muna son mu ƙara nama, sai ci kawo 55,000 ko kawo 100,000, in kawo 100, mu sai maraƙi mu yanke mu raba nama, kowa shi samu ƙari. A wannan bai da komi, tantan na ai. Ya to cikin Mukhtasar Halil ya ce bila ishtirakin illa fil ajri wa in aksara min sab'atin in sakana ma huwa qurba lahu wa anfaqa alaihi wa in tabarru'an. Babu, ba a tarayya in ba ga lada ba. In kan ga lada na, ko an shi mutum bakwai ko fiye da mutum bakwai ana yanke dabba guda, in dai lada za a tarayya da ita. In dai kana zaune tare da shi akwai kusanci, kuma kana ci sai ko da don Allah, kamar ɗan uwanka na ko amminka na ko ɗiyanka na manya, duk kana sa su cikin layyarka. Wannan ya tabbata daga Abu Ayyuba, an tambaye shi kaifa kanatil lahaya fi ahdi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya aka layya lokacin manzon Allah? Yace kana rajulu yudahi bi shati anhu wa an ahli baitihi. Mutum na layya da akuya guda da kai ne da iyali ne, su ce ya yi musu layya. Lokacin annabi ana haka nan. Don haka in baka da, ka samu kai haka nan. Sai dai in kana da, an shi sun kawa kowa tashi layya, saboda bayyanar da godiya ga Allah da kuma isharu, gwanar da alama ta musulunci. Zai yi ka ce to ni da 20, to Allah bai mallaka ma kuɗin rago 20 ba, baka sadaka da nama ka ba sauran mutane sai su umhana waɗanda ba su yi layya ba, kai kuɗiyanka sun samu ladan layya, kai da ka ba su kuɗi ka samu, ka hidda kuɗi an ka sai raguna. Wannan an ƙi mutum shi layya ga mamaci in bai wasici da ita ba. Mutum na mamaci na mahaihinka na ya rasu, ko kuma ɗan uwanka ko wani, ka ce ka yi mai layya, to makaruhi na. Abin da ya hikan in kana iyawa ka yi mai sadaka da kuɗin nan, shi adda waya ga mutane. Wani sai ya ga dubun nan 60 ko 70 da zai sayan rago shi wa baba ne layya, in ya ɗauke su ya ba wani kyauta, shi sai rago, amma lada ta samu ga baba ne, ganin shi kamar bai ba. To ya hi lada bisa ga kai mai layyat, in dai ba wasici yayi da ita ba. Amma in yayi wasici kafin shi rasu ya ce amin layya, kamar irin yanzu na ya ga rashin lafiya ta yi nisa, ya ce to ko na rasu ko min layya, to nan kan ana mai layya, kuma lada ta sadu gare, kuma ya hi ayi sadaka da su, nan ya mai layya ya hi. Amma wanda a rayayye shi kan shi layya ya hi shi sadaka da kuɗin na layya. Kuɗi na gare ka na rago guda, to ƙara ka yi layya da ka rabe su mai 10,000 mai 5,000, yin layya ya hi gare ka. Amma wanda adda lirwa, mallamai sun ka ce shi layya ga kai nai, kuma shi wa iyali ne layya, kamar da hadisin can ya gabata, mun kasance muna wa iyalin mu layya lokacin manzon Allah.
To kuma shi sai ma bayan Allah talakawa da miskinai da marayu da mabukata, shi sai musu rago su yi layya, don ya shigashe su cikin silalin masu layya na musulmi, shi horanta musu rai, shi ko shi jiraye lada ta da farin rainai gun Allah maɗaukakin sarki. Akwai daga sharaɗin layya da hadaya su zamo sun tsira daga dukkanin ayyuba waɗanda ke hana isuwa ga layya ko hadaya. Don haka za a kiyaye aibi ga layya da hadaya. Mai ijiya guda ba ta yi, gurmonya ba ta yi, busassa ba ta yi, mai katsaccen jus'i, ƙahar ta guda ta kace an sandale, ƙafa uku gare ta, ba ta yi, mai katsaccen fiye da sulusin kunne ba ta yi, koko mai ainihin yankakke nai, mai kararren ƙaho in shina jini ba ta yi, in ya warke babu komi. Marar lahiya, ga rashin lahiya bayyane daga nan ta cikin raguna, kowa ya ga ta sukuku, zawo ya ɓata mata baya, to koma da ita gida. Sai fa in shatu lahaminta, ƙarin nama za ka yi, waccan da ka yi ba ta isa ka, to yanki abinka. Amma in layya za ka yi, ƙara koma da abinka gida. Wannan hakan nan kuma ayyuba dai duk masu na ƙasa. Abinda asali ga wannan hadisin Abu Dawuda da At-Tirmidhi da Ibn Majah da Ahmad da isnadi ingantacce daga Barra ibn Azibin ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: arba'un la tajuzu fil adahi, al-awra'u bayyinun awaruha, wal maridatu bayyinun maraduha, wal arja'u bayyinun dhal'uha, wal kathiru allati la tanqa. Manzo Allah ya ce huɗu ba su layya, ba su isa, ko kayi dai ka dai ci nama, amma manzo Allah ya ce la tajuzu fil alahi, ba su zartuwa ko kayi kayi dai na. Mai ijiya guda wadda ganin ta na ijiya guda ya bayyana babu shi, mara lahiya wadda a bayyana na rashin lahiya ga ta sukuku kowa ya gani, gurmunya mai bayyanan na gurmunta, haka nan busassa wadda ba ta da ɓargo ba ta da ƙice, ƙamaila ba ta yi. Annawawi ya ce mallamai sun yi ijima'i bisa ga cewa huɗu ɗin ga da hadisi ya nassanta lalle ba su layya. To sannan wasu mallamai sun ƙara wasu waɗanda aibinsu irin ya kai ɗaya daga cikin aibin ga huɗu, ko hamma ya hishi, sai sun kai ƙiyasi a kai. Duk aibin da ya zan ya kai daga ɗayan aibubukan ga huɗu ko ma ya hishi, to shi ma wasu mallamai sun ce bai layya, ba sai huɗu ɗin ga da an ka ambata ba. Lokacin yankan layya bayan sallar idi, bayan an yi huɗuba, bayan liman ya yanke. In ka yi kahin ɗaya daga cikin waɗannan babu ta, ya dai zama nama. An karɓo daga Jundub ibn Sufyana ya ce, sallan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama yawman nahari summa hadaba summa zabaha. Manzon Allah ya salla ranar sallah, ita ya fara yi idi, sa'an nan ya yi huɗuba, ita ta biyo baya, sa'an nan ya yanke abin yanka nai. Ga wannan hadisin Buhari na. Ga hadisin Buhari da Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man zabaha ba'da salati faqad tamma nusukuhu wa asaba sunnatal muslimina, wa man zabaha qabla an yusalla falyu'id makanaha ukhra. Duk wanda ya yanke layya tai bayan an gama sallah, liman ya yanke, to shikenan ya yi daidai da sunnan musulmi. Yace amma duk wanda ya yanke kafin a yi sallah, shi bai tafi idi ba, kuma bai tsaya ji an dawo ba, sai yanke rago ne, ko da tambaya aka ce ai ba a yi sallah ba yau, jinkiri an kai, ya san 9 akai, ai yau sai 9 da kwata an kai sallah. To manzo Allah ce falyu'id makanaha ukhra, shi koma wata layya, yan nan dai shi aje shi gama da nama, ba a yi musai ba, shi game shi aje shi ƙara da nama, amma dai layya shi wata, manzo Allah ce shi wata. Lokacin layya shi na ƙarewa faɗuwar yini na uku daga ranar sallah. An yi yau, an yi gobe rarrabo, to wan shekaran rabo, in mangariba ta yi baka samu yi ba shikenan. Sai dai mustahabbi na idan baka samu yi ba rana ta farko har rana ta gwabta an ka kai azzuhur, to ka yi hankuri har gobe da safe. Amma in ka yi bayan azzuhur har zuwa magariba, lahiya lau layyarka take. Don haka kuma kana yin haka nan yahi ka samu ka sa abin ganka cikin tarenin kawa, cikin kawa jama'a, a hidda ragon kowa tare da naka gobe. Ya yi ka bari da safe tun da ba babu ta ba. To in gobe na kuma da safe, shi ma gobe da safe rarrabo, in ka kai rana ta gwabta baka samu yi ba, to an so ka hankuri har jibi, amma in kai kuma babu komi. To jibin shi kan kana da dama da fitowar rana har faɗuwar ta. In an ka kai kwana uku baka yi ba, to duk abin da za ka yi ba layyana ba. Sai dai in nama za ka yi, tun da ka samu hali yanzu, ka sai nama ka samu na ciwo da kowa ya ci mai layya. Idan an ka ga watan Zulhijja, kamar da jiya da mangariba kenan ko, to shikenan makaruhi na mu ga mazhaban ta Malikiya, wanda ka son layya shi cire wani abu na gashi ne, ko shi cire wani abu na akai fatai.
Ko shi cire wani abu wanda ya ciro ga fatar jiki ne ko mene ne, har sai ya yi layya ranar Idi. Sannan banya kitso na mata da yin kitso shi ma ya shigo cikin wannan, saboda gashi na hitowa saboda shi. Duk sanda ta yi banya, ta shaci kanta, ta yi kitso, za a ga gashi ya hito. To saboda haka nan sai ta kame ita ma in tana da nuhin layya. To amma idan mutum ya niyyar layya tsakiyar kwana 10 ɗin ga yanzu bai da kuɗi, bai da nuhin, bai da ɗan mahallayya, to shi ya aski ne shi ɗebe akai fatai. Amma can sai ji cewa akwai alamun rago ko an ma kawo mai har gida, to ka gani layya ta shigo. To da sannan sai ya bar ɗebe komi, kai ɗebe akaifa, kai ɗebe geme, kashi ɗebe gashin baki, kashi ɗebe aski, kashi komi, har sai sauran kwanan sun cika. Amma can inda ya yi aski, kahin shi san shi na da rago cikin kwanan ga 10 bai da laifi, don sannan bai da ɗan mahallayya. Wannan umarnin na cewa kada a ɗibi wani abu na jiki ya keɓanta ga wanda zai layya ta kainai, banda wanda za a wa layya. Ma'ana, ragonka na za ka yanke, aka ce kai da matarka da ɗanka wane da ɗiyarka wance da ɗiyarka wance. To da matarka da ɗanka wane da ɗiyarka wance da ɗiyanka wance, su ba sai su suna da damar su yi kitson su. Amma da za ka ba ta nata rago nata, ita matarka layya za ta yi ga nata, to ta zama irinka, ta zama mai layya. Za ka ba ɗanka nashi rago, shi ma gashi nashi, to ya zama irinka, ya zama mai layya. Wannan saboda manzon Allah ya ambaci wanda ka layya, bai ambaci wanda aka wa layya ba ga wannan hadisin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Idza ra'aytum hilala zilhijja wa arada ahadukum an yudhiya falyumsik an sha'rihi wa asfarihi." In kun ga watan Zulhijja ya bullo, kuma alhali ɗayan ku na nuhin shi layya, to shi kame, kashi taɓa gashi ne, kashi taɓa akaifa tai. Ga wata riwaya, fala ya'khuzanna sha'ran wala yaqlamanna zufran. Kashi ɗibi akaifa, kashi ɗibi gashi. To abin da a hikima ga wannan, ana son mai layya shi zamo mai kammalallun gaɓɓai, mai kammalallun sassa, don a ɗewata shi daga wuta gaba ɗaya duk cikin kwanan nan 10. Wasu suka ce a'a, kamantawa na ga wanda ya haramci da hajji, ba shi taɓa gashi ne sai ya yi hadaya. To kuma wannan shi yahi. To wannan hani da an ka yi na ɗibar gashi ko ɗibar akaifa ga mazhabin mu ta Malikiya da Abu Hanifa da ƙauli daga Shafi'i na kainai da ba'alin sahabbai nai, hani ne na karhanci, ba hani ne na haramci ba. Don haka wanda ya ɗebe akaifa ta yau ko gobe ko jibi kuma ya san shi na layya, to babu komi bisa gare, amma ya sani ya yi hasarar lada aikata wannan sunna. Amma ga mazhabar Imamu Ahmad da ƙaulin wasu daga cikin Shafi'awa sun ce na hani na na haramci. Don haka in kai ba magana babu komi ba, kayi haramun, kana da zunubi wurin Allah, babu abin da a bisa gare ka in ba tuba ba. To tunda abu ya zan haka, kenan abin da ya hi mutum shi bar ɗebe akaifa tai, shi bar ɗebe gashi ihtiyaɗan wa khurujan min al-khilafi. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam, wa raddul ilmi ilayhi aslam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.